Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 8. The Minister and His Wives, Kano, 2003 zuwa 2007. Mijina Alhaji Habibu Wakili namiji ne da yake da wani irin juriya da karsashin ganin ya samu duk abin da ya saka a gaba. Tun 1999 da ya shiga harkar siyasa gadan-gadan yake saka rai da cewa idan Obasanjo ya zarce za a bashi minista, kuma alhamdulillahi a 2003 da shugaban ƙasa Obasanjo ya fitar da ministocinsa sai ga sunan mijina Alhaji Habibu Wakili a ciki. Duk da bana son siyasar da yake, amma hakan bai hana ni farin ciki da wannan matsayi da aka bashi ba. A Abuja aka yi duk wani hidimar taya shi murna wanda duka 'ya'yansa sun je, amma ni ban je ba. Ya buƙaci na je ɗin, amma sai na ji ba zan iya zuwa Abuja ina zaune a matsayin baƙuwar Baraka ba. Tunda dai bai siya min gida a can ba, gara na siya wa kaina mutunci na yi zamana a inda yake nawa. Lokacin da yarana suka dawo daga Abuja, sai suke cewa wai Nana Fatima ta ƙi dawowa, ta ce gidan Abuja ya fi kyau, za ta zauna kusa da dadinta. Ban yi mamaki ba, don duk cikin yarana, Nana Fatima ita ce tafi sabawa da babanta. Koyaushe ya zo Kano cikin kukan ya tafi da ita take, ga ta akwai ta da son yanga. Da Alhaji ya bugo sai yake jaddada mini cewa a haɗa wa Nana kayanta, zai aiko direba ya taho mata da shi. Ban ce komai ba, idan Nana ta ce tana son zama kusa da ubanta, ba zan hana ta ba. Sauran yarana duk sun shaƙu da ni, barin ma Abida auta, don gaskiya daga kan Abida ni kam na haƙura da haihuwa. Aisha kam ko gidan yayuna ba ta iya zuwa ta kwana, don idan aka ce ta zo daga dare yayi sai ta fara kuka wai za ta je wajen mami. Lokacin da inna ke da rai ne ma Aisha ke iya zuwa can family house ɗinmu ta kwana, amma duk gidan yayuna da ƙannena da ke Kano ba ta iya zuwa ta kwana. Haka dai rayuwa ya ci gaba da tafiya, na kasance matar minista a gefe, amma a zahiri Baraka Ɗanladi da ta koma Baraka Habibu Wakili ita ce matar minista da 'yan siyasa suka sani. Ban taɓa damuwa ba, na mai da hankalina kan business ɗina da kuma tarbiyyan 'ya'yana. Kwatsam shekara ɗaya da bawa Alhaji minista sai ya bijiro da maganar aure. A waya ya faɗa min lokacin yana Abuja, na masa fatan alkhairi, to me zan ce tunda ba a kaina za ta zauna ba. Da ya shigo Kano ya dinga masifa wai Baraka ta ce bai isa ya ƙara aure ba. Ni dai har ya gama faɗansa ban tanka masa ba. Nawa kallo ne a diramarsa da shalilan matarsa mai digiri, Hajiya Baraka Habibu Wakili. Auren dai da kaman ba zai yiwu ba. A haka dai aka sha biki da ke Allah ya ƙaddara za a yi auren. Saboda masifar Baraka, Alhaji cewa yayi ba za su zauna tare ba. Ya siya wa amaryarsa wata bazawara mai suna Halima gida ita ma a Abuja. Ya ce min ita mutuniyar Katsina ce, bazawara ce tana da 'ya'ya biyu. Iya abin da ya faɗa min a kanta kenan. Wannan karan bai ce min 'yar boko ba ce kamar lokacin Baraka, amma a gefe an faɗa min cewa ita ma ta yi karatu. Nurse ce, wai ma a National Hospital Abuja da take aiki suka haɗu da Alhajin. Ita kan bayan aure da kanta ta nemi lambar wayata ta bugo min muka gaisa. Daga nan ta samu tsaron kirana a waya tana kawo min gulmar Baraka. Ganin dai bana tanka mata sai ta haƙura ta daina. Lokacin da ta samu ciki haka ta bugo min waya tana kuka tana faɗa min wai malaminta ya ce bokayen Baraka suna shirin kashe ta ita da ɗanta. Na ce mata kada ta sake kawo min irin wannan maganar. Ni ban yarda da bin malamai ko bokaye ba. Addu'a na riƙe. Idan ta riƙe Allah ita ma za ta samu sauƙi. Wallahi ba a fi sati 2 da wayar mu da ita ba Alhaji ya sake ta da tsohon ciki. Wata ɗaya da sakin ta haifi ɗa namiji aka saka masa suna Muhammad Kabir. Auren Alhaji da Halima wata 10 ne kawai. Da Alhaji ya zo bai faɗa mini batun sakin ba, amma da ta haihu sai ya ce min idan aka yaye Kabir zai kawo min shi na riƙe. Na ce masa hakan ba daidai ba ne. Matuƙar ba Haliman ba ce ta ce ba za ta iya riƙe shi ba, ya bar ta ta kula da ɗanta zuwa wani lokaci idan ya ƙara girma sosai sai ya karɓo shi. A haka na rufe maganar don bana son abin da za a zo ana zage na. A farkon shekarar 2005 sai gani da ciki watanni kaɗan bayan na je an cire min planning. Haka na ɗaura hannu a ka ina da na sanin cire planning da na yi. Abin ne tun da na fara planning ɗin yanayin jikina ya canja, ga ƙiba da na fara haɗawa, duka haihuwar da na yi a baya. Da na haihu zuwa watanni kaɗan nake komawa jikina na da ɗan daidai, amma tun da na fara planning sai kumburi nake.
Wani abu da na lura shine zuriyar Alhaji akwai haihuwa. Kaf ƙannensa da suka yi aure maza da mata su ma haka suke ta haihuwa akai-akai. Ban faɗa wa Alhaji ina da ciki ba ma sai da ya ce min Baraka ta kusan haihuwa. Kamar kullum ya yi farin ciki da cikina, yana sake jaddada mini yadda yake son 'ya'ya da yawa. Har da zolaya ta wai na yi planning shekara 5 sai gashi Allah ya kawo mini ciki daga sama. Ni dai ban tanka masa ba. Baraka ce ta fara haihuwa, ta haifi 'ya mace, ya saka mata suna Hauwa, suna kiranta da Amra. Watanni 4 tsakani na fara naƙuda. Alhaji baya gari aka kai ni asibiti. Naƙuda tun da safe har dare ban haihu ba, gaba ɗaya na galabaita. Tun a daren suka ce ba zan iya haihuwa da kaina ba sai dai a min CS. Yana Abdullahi ne ya saka hannu aka ciro min ɗana washe gari da asuba. Da safe kuwa Alhaji ya dira a Kano. Alhaji baya wasa da lafiyar iyalinsa. Na masa shaidar wannan. Bayan CS sai kuma na fara ciwo. Tunda na fara haihuwa, duk haihuwar da nake a asibiti a ranar da na haihu nake dawowa gida da ƙarfina. Amma sai gashi an riƙe ni a asibiti har sati 2 bayan haihuwa. Ni ba zan ce ya aka yi sunan yaron ba ma don madara ake bashi. Muhammad Nazif aka saka wa yaron saboda yayana Muhammadu ne ya yi huɗubar kafin Alhaji ya zo. Da ya zo kawai ya ce babu komai, sunan yaro Muhammad Nazif kamar yadda yaya Muhammadu ya faɗa. Har na koma gida bana iya yin aikin komai. Hanifa 'yar yayana Yusuf aka bar min take zama da ni. Alhaji ya ce zai ƙaro wata mai aikin da za ta riƙa kwana da ni, na ce masa bana buƙata. A hankali sai da Nazif ya yi wata 6 kafin na samu ƙarfin jikina na warware sosai. Shi kaɗai ne na shayar da shi da madara, shi yasa ma Mujahid ke masa wasa da ɗan madara. Bayan haihuwar Nazif wani buɗewa ne na mamaki. Ni karan kaina idan na kalli kaina a madubi sai in rasa ya aka yi na irin wannan buɗewan. Ga tumbina da yake komawa kamar da. Shekara 1 da haihuwar Nazif Alhaji ya auro Aisha. Wannan karan 'yar Kano ya auro, budurwa ce 'yar Bichi. Ita ma dai tana karatu ya aure ta don an ce tana aji 3 a jami'ar BUK. Wannan karan bai yi gigin kai ta Abuja ba, a Kano ya bar ta saboda makarantar da take. Ya taɓa kawo min ita sau ɗaya muka gaisa. Tana can gidanta, ina nawa gidan, Baraka na Abuja. Na ɗauka za a samu zaman lafiya, amma abin ba haka ba ne. A lokacin da amarya Aisha ta fara ƙorafin Alhaji ya fi zama a Abuja, sai Alhaji ya fara zuwa Kano akai-akai. Ashe hakan bai yi wa Baraka daɗi ba. Ita ma amarya Aisha ba san gigin me zai kai ta Abuja neman masifar Baraka ba. A yadda na ji labari, wai da ta samu hutu ne, ta ga Alhaji ya kwana 2 bai zo Kano ba, sai ta ɗebi kaya ta wuce gidansa na Abuja. Ko ma me ya faru dai, abin bai yi wa Alhaji daɗi ba. Dan da ya zo wajena, da masifar hakan ya taho yana faɗin shi yasa yake jin daɗin zama da ni, saboda ni bana son rikici, ina ba shi kwanciyar hankali. Wai ya siya wa Aisha gida a Kano, ta ƙi zama ta je Abuja neman masifar Baraka. Ni kam nawa ido. Shi ya auro su duka, don haka matsalarsa ce ba tawa ba ce. Ya je can ya ji da su. Wata 6 Aisha ta yi Alhaji ya sake ta. Ƙanwarsa Hadiza ce da ta zo duba wasu laces take faɗa min, wai Alhaji ya saki Aisha kuma akan Baraka ne. Zuwa yanzu su ma ƙannin nasu sun fara dawowa daga rakiyar Baraka. Lokacin da Goggoji ta rasu ma bata zo gaisuwa ba. Hakanan sun fara faɗin irin wulakancin da take musu idan suka je Abuja. 'Yan iska ai da ɓoyewa suke suna nuna kamar matar Alhaji da ke Abuja waliyya ce da tafi kowa kyau da kirki. Ashe a lokacin sunan Amra ma 'yan uwan Alhaji sun sha wulakanci a gunta, wai 'yan uwanta kawai ta sani bata damu da su ba a wajen taron suna. Ni dai nawa Allah ya kyauta ne, har uwar mijina ta rasu bata ɗauke ni a bakin komai ba, gara ma sauran matan babansa da kuma kaɗan daga cikin ƙannensa. Baban Alhaji dama ya jima da rasuwa, ina ga tun lokacin da na haifi Aisha ne. Yanzu Alhaji shine uban familinsu gaba ɗaya. Sai da ya saki Aisha da kusan shekara kafin Alhaji yake faɗa mini. A cikin hira ne ma zance yi zance har ya kawo maganar cewa ya saki Aisha. Na ce masa Allah ya kyauta. Ni duk abin da bai faɗa mini da bakinsa ba, ko a zance bana sako shi, ko na ji nake kamar ban san komai ba. Ba su haihu da Aisha ba, amma ya ce min ya bata kyautan gidan da ya siya mata lokacin da ya aure ta. Lallai ta cancanci kyautan gida kuwa. Ni dai maganar fili na da ya haɗa da nasa ya fara gini, ban san yaushe zai sallame ni ba. Mujahid da ya je ganin ginin gidan ya ce min part 4 ne a gidan, wai ɗaya na Alhaji, sauran kuma nawa ne da na Anti Baraka. Wannan ya tabbatar min da nan gaba kaɗan Alhaji zai sake wani auren mu zama mu uku. Da alama kamar yadda na ga iyayena sun taso uku, ni ma mu ukun za mu zauna da Alhaji. Ko ma wace ce zai kawo, ina maraba da ita.
Kano 2008 zuwa 2011, The Ashawo Bride. A shekarar 2007 da shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya ci zaɓe, mijina Alhaji Habibu ya fito takarar sanata amma bai ci zaɓe ba. A shekarar ni kaina kaffa-kaffa nake da shi saboda ya kashe kuɗi sosai a kamfen ɗinsa amma aka kada shi. Da aka gama zaɓe ma Dubai ya wuce hutu.
Ina Kano, Baraka ta kira ni a waya sati 2 bayan tafiyar Alhaji. Na yi mamakin ganin kiranta, don sai a yi shekara 2 ma ba mu yi magana a waya ba. Duk wayar da za mu yi ma sai da dalili. Ina ɗaukan wayan ko gaisuwa babu ta fara magana. Hajiya Sakina, kina zaune shiru a Kano Alhaji ya tafi Dubai yana cin amanar mu? Kin san ƙarya Alhaji ya min? Ya ce da ke zai tafi Dubai? Wai za a miki aiki? Ni Alhaji zai munafurta? Ban gane maganar ki ba Hajiya Baraka. Ba za ki gane ba mana tunda baki ɗau komai da muhimmanci ba. Alhaji wata daduro ya ɗauka ya tafi da ita Dubai huce takaicin faɗuwar zaɓe. Yanzu haka ina airport Dubai ɗin zan wuce na je na ƙona fuskar karuwar da yake tare da ita. Na ɗan ji dum a raina, amma na danne na ce, Hajiya Baraka, wannan fa ba girman ki ba ne. Ki haƙuri, idan Alhaji ya dawo sai ku zauna ku tattauna. Mu tattauna me? Matan da ya auro ma ba za su zauna ba balle wata karuwa. Ke na rasa wace irin mace ce da baki da zuciya. Ni dai na faɗa miki ne don ke ma ki tashi tsaye kar a kawo miki riƙon ɗan shege har gida. Ta kashe wayar tun kafin na yi magana. Maganar Baraka ya ɗaga mini hankali fiye da zato, saboda a yadda Alhaji ya faɗa mini kafin ya tafi, cewa ya shi da Baraka za su tafi Dubai don ita ma za ta yi wasu siyayya. Har a lokacin nake tunanin na san ya ce za ta je siyayya ne don kar na ce da ita zai tafi Dubai ba da ni ba. Sai ga shi yanzu ita Barakan ta ce ya ce mata da ni muka tafi wai za a min aiki. Aikin me? Allah ya ƙara min lafiya amma lafiya ta ƙalau. Na shiga tunani, to ko dai Alhaji ya auri wata matar ne bai faɗa mana ba, amma ya san ba ni da matsala ai. Duk auren da ya yi a baya ban taɓa ɗaga hankalina a kai ba. Na kasa zaune na kasa tsaye. Ƙarshe na kira lambar Alhaji na ce masa Baraka ta kira ni tana airport za ta je ta same shi a Dubai. Ya yi shiru ya rasa bakin magana. Ni ma kashe wayar na yi don na samu amsar da nake nema. Alhaji bai tafi da Baraka ba kamar yadda ya faɗa mini. Kwana 3 da wayar mu da Baraka sai gashi a gidan. Ina haɗa ido da shi ya kawar da fuskarsa, ni ma ne kamar babu abin da ya faru. Na tarbe shi kamar yadda na saba. Da kaina na masa girki na kawo masa. Da dare muna falonsa ya kira sunana ya fara min bayani. Ya fara da bani haƙurin bai tafi da Baraka ba kamar yadda ya faɗa mini. Wai ya tafi da wasu 'yan tawagar kamfen ɗinsa ne saboda duka su je su wuce gajiyar kamfen da suka sha. Na yi shiru ina jin bayanansa. Da ya gama na kira shi da sunansa na yanka. Habibu. Ya ɗago ya kalle ni da mamaki don ban taɓa kiran sunansa haka ba tun da muka yi aure. Kai tun yana zuwa zance. Yaya Habibu nake kiransa, daga nan na koma baban Mujahid kafin na dawo kiransa Alhaji. Na ɗan ja numfashi na ce, abu ɗaya zan shanye a gidanka, aure. Ba zan yi faɗa ko kishi ko na yi rigima da duk matar da ka auro ta sunna ba. Amma idan ka tsallake shimfiɗar aure, to wallahi ba zan zauna shiru ba. Har yanzu kana da damar auro mata biyu ka ajiye su a gidanka, ba ni da matsala da wannan. Amma wallahi, wallahi na fashe da kuka saboda rasa kalaman da zan bayyana masa ɗacin da zuciyata ke yi da zargin da nake masa. Ki haƙuri Sakinatu, don Allah ki haƙuri. Ya kamo hannuna yana lallashi na. Wallahi dama aurenta zan yi. Baraka ce ta ce ba ta so na auri yare, shi yasa ma muke rikici da ita, amma ba abin da kike tunani ba ne. Siyayyar aure ta zo yi Dubai ba ma tare muka tafi ba, ba abin da kike tunani ba ne Sakina. Ki daina kuka don Allah. Ganin ban daina kuka ba, sai ya rungumo ni jikinsa yana ta maimaita kalmar haƙuri. Da na ga babu amfanin kukan tunda ya ƙaryata zargin da nake masa, sai na tashi daga jikinsa na goge hawayena na ce masa shikenan. Allah ya sa a yi biki lafiya. Na tambaye shi wace yare ce, ya ce min Bayarabiya ce, sunanta Risikat Abimbola. Tun daga ranar na cire zargi a raina da na fahimci da gasken auren yake shirin yi. Lokacin da aka saka auren haka Baraka ta sake kirana tana ta masifa, wai na yi shiru Alhaji zai auro mana a shawo gida. Na ce mata ba ni da matsala da hakan, na kashe wayata. Haka dai har wata ranar Juma'a a watan April 2008, Alhaji da mutanensa suka wuce har jihar Ogun ɗaurin aurensa da Alhaji Risikat Abimbola Yakini. Ya ce min bazawara ce tana da ‘ya ɗaya sannan ita lecturer ce a jami'ar Abuja har ta kai matakin PhD a karatu. Hakan ya sake tuno min da ɗacin rashin karatu da ban yi ba. Gida daban Alhaji ya siya wa Abimbola, ban taɓa ganin ta ba. Mujahid dai ya nuna min hotunanta na wajen biki saboda da shi aka je garin Abeokuta ɗaurin aure. A shekaru dai ina ga za ta iya fina ko mu zama daidai, sai dai tana da madaidaicin jiki da kuma ƙaton mazaunai irin na Yarbawa. A shekarar 2009 ta haifi ɗa namiji wanda ya kasance autan Alhaji a yanzu, Abdullatif Olamide aka saka masa, shi ma yaron a hoto na gan shi. Yaran Baraka su huɗu ne yanzu, bayan Nafisa da Amra ta haifi Salim da suke kira Bobo da kuma autarta Zainab.
Ina Kano amma kullum sai an kira ni an mini gulmar rikicin da ke tsakanin Baraka da Risikat Abimbola. Har yanzu dai ita ta dage Abimbola a shawun Alhaji ce kafin ya aure ta. Da ta ga ta biyo ta wajena bata samu haɗin kaina ba, sai ta rungumi faɗan ita kaɗai. Duk damar da ta samu sai ta nemi Abimbola da faɗa. Ina ga dai wannan karan Alhaji ya auro daidai da ita ne, don kuwa har Abimbola ta shekara 3 da Alhaji ko yaji bata taɓa yi ba, balle maganar saki. Shi ma ta ɓangaren Alhajin yanzu na lura ya fi yayin Abimbola akan Baraka. Wata ranar Juma'a da dare kusan ƙarfe 9 sai ga kiran Baraka. Ina ɗauka ta ce, wallahi asiri ta yi wa Alhaji, waccar ashawun asiri ta masa, wai ni Baraka ɗan Ladi Alhaji yana Abuja ina Abuja zai yi sati 3 bai leƙo ni ba? To wallahi tallahi sai na nuna masa duniyanci, ƙaryarta wallahi. Ke ma idan aka ce ki motsa sai ki shiru kamar ba auren Alhaji kike ba. Kina gani wata banza ta zo ta fara juya mana shi? To ni Baraka me kike so na yi? Ba ni da matsala da auren Alhaji da Risikat. Idan akwai matsala tsakaninku ki je ku sasanta, amma kada ki kira ni da maganar da ban san da shi ba. Ke wallahi Hajiya Sakina ba mace bace, ban taɓa ganin macen da ba ta da zuciya irin ki ba. Ta ja tsaki ta kashe wayar. Sati 1, 2, 3 ban sake ji daga Baraka ba. Sai da na je gidan su Alhaji gaisuwa nake jin wai tana kwance a asibiti ba ta da lafiya, jinya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na kama baki don Alhaji bai faɗa mini ba. Da na bar gidan sai na kira Hadiza kanwar Alhaji don na san ita ce zan samu labarin komai a wajenta. Ai maman Mujahid, Baraka ta gamu da matar da tafi ƙarfinta. Kwanaki fa take ta ikirarin za ta kashe auren yaya Habibu da Bayarabiyar nan, amma sai kwatsam ciwo daga sama. To, na riƙe baki. Ai ana wani abu a Abujan nan gara ma da kika yi zamanki a Kano. Da Barakan da Abimbolan duk suna da bokayensu. Ina ce Barakar ce ta kori Aisha da Halima, to yanzu ai ta gamu da wacce ta fita. Na yi salati, na ce Allah ya bawa Baraka lafiya. Da Alhaji ya zo Kano, na masa ya mai jiki, ya ce na yi haƙuri bai faɗa min ba, gaba ɗaya a rikice yake. Yanzu ma shirin fita yake da Barakar ƙasar waje, na mata addu'ar samun lafiya. Wasa-wasa fa jinya sai da aka yi wata 3 kafin Baraka ta fara dawowa daidai. Tun daga wannan lokacin, Baraka ta yi karatun ta natsu da shiga harkar Risikat Abimbola. Ni ma ta daina kira na. Wannan ya sa na ɗauki hakan a matsayin suna zaman lafiya, kowacce ta kama matsayinta.
Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.